Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma da kusan ne Suwanu Shehu Kajiji, darasin mu a yau zan nuna muku yadda mutum zai saka bidiyo a Facebook wanda ya wuce minti 2, minti 3, kuma wannan wato mintuna su zama cikin wato wannan a post ɗin da ya na wannan bidiyo. Mutane da dama suna post ɗin bidiyo, amma zai su post ɗin bidiyon da ya wuce minti 1, amma bayan sun gama post ɗin bidiyo, idan suka sai su buɗe wannan bidiyon, sai su ga wato an ƙire wannan bidiyon, an bar shi iya minti 30. Wannan matsala suna fama da mutane sosai, waɗanda mutane da yawa ba su sani da za su gyara wannan matsalar ba. To insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan kawo muku wannan ba tare da ɓata lokaci ba. A farko dai, idan ka san kana amfani da Facebook Lite, zan iya cewa Facebook Lite duk lokacin da kai post ɗin bidiyo, wato ko minti nawa yake da shi, a duk lokacin da ka post ɗin bidiyo a Facebook Lite, Facebook application, gashi misali wannan shi muke kira wato Facebook Lite, gashi nan mutane da dama da shi suke amfani da shi wurin post ɗin wato bidiyo. Da haka bidiyon ka ko ya kai minti nawa, idan ka post cikin wannan application na Facebook Lite, to ina mai tabbatar muku cewa bakin sakan 30 ake nuna muku, saura kuma sai a ƙira muku shi a matsayin ba za a nuna muku shi ba a cikin wannan post naku na wannan bidiyon naku. To amma idan kana son kai post ɗin bidiyo ya na minti 2 kuma ka gane shi completely, to ana son kai amfani da wato normal Facebook application. Misali gashi wannan shine normal Facebook application, da shi zaka amfani da shi wurin post ɗin bidiyo. Kana zuwa ka danna sanan bidiyon daga minti 1 har zuwa minti 10, insha Allah minti 30, insha Allah wannan bidiyon zai kawo maka daga farko har ƙarshe. Da haka a madadin amfani da wannan application na Facebook Lite da wurin post ɗin bidiyo, to mu rinƙa amfani da wannan application asalin Facebook. Idan ka shiga Play Store ka sa Facebook, to za a nuna maka shi. To a taƙaice kar ka yi amfani da kowane application na Facebook idan ba Facebook ba. Wannan Facebook Lite ɗin ba za a bari a sa maka wannan bidiyon completely ba. Amma idan ka yi amfani da wannan Facebook Lite a Facebook application, insha Allah kowane bidiyo ka sa, za ka ga cewa wannan bidiyon ya fito daga farko har ƙarshe. Da fata an fahimci wannan darasin namu. To kar ka mance dai kai share wannan bidiyo domin 'yan uwa al'umma su gani su amfana. Na gode, Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.